Na wannan jiha shi zai gabatar mana da jawabin maraba. A mai girma Alhaji Hassan Damri, shiga ta kawo gare ka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد. Mai girma jagora na mutanen Zamfara, mai girma jagora na jam'iyyar APC a jihar Zamfara, mai girma jagoran wannan tahiya ta jam'iyyar APC a tarayyar Najeriya, a 'yan shugabanni na haya tebur, shugabanni na ƙananan hukumomi, dattijan jam'iyyar APC maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na miƙe tsaye domin in gabatar da maraba ga wannan tawaga ƙwaƙwara ta jihar Zamfara. Sai dai ba sawai ake ta da ni ba ne tsayin da aka tsaye da ni. Akwai kuraje cikin rayuwata wadda nake so in faɗi a nan, kuma dan girman Allah abokan siyasa ta ‘yan uwa na ku yi haƙuri. A wani ya billahi, kun sani Allah da iko ne ya samu shiga wannan jam'iyya mu dai da kyakkyawan manufa da kuma niyyar mu ceci kanmu, mu ceci baya gare mu, mu ceci tsakiya gare mu, mu ceci har waɗanda aka gaba da waɗanda baya. Allah da iko ne ba ka kasa shiga ƙaddara wadda ya ƙaddace ka da kasancewa cikinta. To Allah ya sa mun faɗa wata gaba wadda ba mu zato a kanta. To ina fata dattijan wannan tafiya, shugaban wannan tafiya, don Allah wannan ya zama darasi gare mu. Na sha faɗin kalma mai waye faɗai a nan, cewa maƙiyinka na jam'iyyarka ya ci zaɓe cikinta ya yi masoyinka na wata jam'iyya ya ci zaɓe. Ga wannan lokaci yana ganin an jahilce ta, amma dai cikin wannan takawa an kai ɗaya biyu, to mafi yawan mutane Allah ya gwada musu haka. Jam'iyyar PDP ba zan ce ba ta da mutanen da ya kamata su kada mu zaɓe ba, amma da Allah ya so ya yi nashi iko ya makantar da shugabanninmu suka kasance sumun bukumun umarin fahim ranar ja'una har inda Allah ya sa aka kai ga inda ya nufa. To ina kira gare mu don Allah mu san abin da ake kira siyasa. Wato siyasa ba aiki ne wanda aka gina akan jahilci ba. Asalinta addini. Muna 95% na duk wanda ana yana ikirarin cewa musulmi ne. Musulmi kuma an san shi da dauriya, an san shi da yafewa, an san shi da hiton kai. Idan an ka ɗauko makami a sare ɗan uwa ne musulmi, idan bai iya tarewa da ƙafa da gudu da iska, duk hanyar da zai ce dan ga wannan makami ya kai gare shi saboda darajar musulunci. To don mu gurɓata tahiyar mu, mu mai da abun abin da bai kamata ba. Allah ya sa ‘ya'yan jam'iyyar APC gabanku aka yi wata ƙungiya wadda ake kira G8. G8 ɗin nan har gobe har jibi tana cikin ƙahun. Idan ba mu yi aiki na tsakani da Allah ba, wallahi ba za mu kore ta ba. Don babu yadda za a yi jam'iyya ta hidda ɗan takara kacal ɗaya, sai an samu wani na biyu, sai an samu na uku, sai an samu na huɗu. Idan ba a jaye wannan ba, duk wanda an ka taɓa zai yi ƙoƙari ya ce ga hanyar da zai iya saka maka ne, sai dai bai samu taimakon Allah ba. Saboda haka maganin wannan kyakkyawan manufa, a kore wa shaidan, a kore tunani, a kore asha Dukkan abin da ya shafi wannan tafiya. Wannan bawan Allah, Allah ne ya ga dama ya ba mu shi, abun alfahari, abun girmamawa, abun kallatawa. Dukkan mutumin da ya kamata ya mutunta wanda ya mutunta shi, ya san yadda ya kamata shi. Wanda duk ya kamata ya kaskantar da wanda ya kaskantar da shi, ya san yadda ya kamata ya yi. Ba shi kaɗai ba ya taɓa jagorancin jihar Zamfara a matsayin shekara 8, akwai masu shekara 8, akwai masu shekara 4, akwai waɗanda kuma gashi gashi gashi. Amma dai kowa ya san abin da kowa gona kowa, kuma kowa ya san abin da kowa ya noma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, wannan jawabi mai girma mataimakin shugaban jam'iyyar APC kuma profesan siyasa. Ni na daɗe a matsayina na ɗan makarantar shi, duk da yake yana daɗewa bai gurgusar da ni gaba ba. Yakan ce fahimta ta tana da sauri, don haka ran kai ne ina nan ɗalibin ka har gobe. A tun kamin yanzu na sha gaya mutane, musamman waɗanda suke saurare na ko kuma waɗanda suke zuwa wuri na muna labarin siyasa da su. Ina gaya musu cewa rashin fahimta ne ga ɗan siyasa wallahi ya yi abu da kan zabu. Don da zarar jama'iyyar ka ta rasa gwamnati, to an yi babba asara. Wannan ya zama babban darasi gare mu. A mai jawabi na gaba shine mai girma shugaban jama'iyyar APC na wannan jiha, Alhaji Tukur Umar Dan Fulani. A shine zai mana jawabi yanzu kamin mu gayyaci mai girma tsohon gwamna kuma sanata mai ci na wannan yanki, mai girma Dan Fulani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على نبي الكريم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. Mai girma jagoran mu, jagoran siyasar jihar Zamfara kuma jagoran siyasar arewacin Najeriya, Alhaji Dr. Abubakar Mafara, kuma sanatan mu mai wakiltar mu Zamfara ta Yamma, mai girma ambasada Alhaji Hussein Moriki mai wakiltar Najeriya a Japan, mai girma mataimakin shugaban jam'iyyar APC na jihar Zamfara Alhaji Hassan Marafa Damri, mai girma sakataren jam'iyya, masu girma working committee da suke a wannan wuri, high table, uwayenmu malamai, masu girma masu ruwa da tsaki na siyasar jam'iyyar APC na jihar Zamfara da suke a wannan wuri gabaki ɗaya. Assalamu maza da mata, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Hakika yau kuma mun sake dawowa a wannan wuri bisa ga tsarin Ubangiji, domin shi jagora mutum ne wanda bai gajiya da ya ga al'umma gaban shi. Ya shekaran jiya muna a wannan wuri, wurin mutum 9,000 da wani abu aka tara a wannan gida, aka ba su kayan arziki kuma aka yi masu maganganu masu daɗi, kuma kowa koma gida lafiya. Haka yau ma ya sake cewa mu sake ɗebo mutum sama da 300 mu zo da su domin a ci abinci, a yi raha, a yi gaisuwar barka da sallah. Jagora, Allah ya saka maka da alheri. A hakika kowane mutum yana so idan zai sa jagoranci ya sa jagora wanda a jajirtacce. Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu da shi da abokin shi sun samu haɗin kai da ƙaunar juna tsakaninsu. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu, jagora ya jagoranci wannan tafiya. Gashi wasu suna ganin kamar mu haɗa zaɓe, amma mu san mu haɗa zaɓe ba. Don suna ganin su suke da gwamnati, amma mu adda walwala, mu adda jin daɗi, mu adda raha. Mun ga huskokin su kuma sun ga namu. Don haka jajirtaccen jagoran da Allah ya bamu ga tare da shi yana ta yi kamar ma bai san yana yi ba. Don haka Allah ya saka maka alheri, Allah ya ƙara buɗe arzikinka, kuma Allah ya kai ka har inda baka iya kaiwa ba, inda alheri yake. A al'ummar jihar Zamfara, abubuwa sun faru a cikin wannan jihar tamu. Mataimakina ya yi bayanai masu harshen damo wa'anda sai mutum ya kai tunani yake iya fassara su. To amma dai zan ɗan ce wani abu kaɗan. Duk abin da ya faru kamar yadda wani shekaran jiya mun sani Allah bai yin abin da ba daidai ba. Duk abin da ka gani ko yana daɗi ko bai daɗi, ka ɗauka Allah ya yi, Allah daidai ya yi. Kuma zuwa gaba za mu gane cewa Allah daidai, don hanyar da Allah ya ga dama zai shigo da kai, to ta nan zai shigo da kai inda zai baka mamaki. Don haka mun sani cewa An yi abubuwa a jihar Zamfara kuma mun san cewa ba da zaɓe ba. Jagororinmu kamar da kuka sun jajirce, suna nan sun jajirce sai sun kwato mana madadin mu bi iznillahi ta'ala. A kuma daga cikinmu waɗanda suka yi wasu abubuwa da ba su dace ba don biyan nasu bukatu, to kuma kowa zai tsinci abin da ya shirka, zai girbi abin da ya shirka. Wannan zai zama darasi gare mu a cikin jihar Zamfara, tunda dai duk abin da ya faru, to su jagororin namu ba su fasa yin abin da ya kamata su yi ba, ba su kuma nuna mana a huska su cewa ma an yi musu abin da ba daidai ba. Sun ci gaba da nuna cewa su jagorori ne, kuma sun ci gaba da jawo mu gabaki ɗayan mu, ba a cewa na kai ya zo ba na kai ya zo, kowa ɗan jam'iyya an ce ya zo. Don haka sun bar kowa da al'amarin shi tsakanin shi da Allah. Don haka mun tsoron Allah tsakanin mu da Allah, duk abin da muke yi mu shirya gaskiya, mu tsaya kan gaskiya, mu sani cewa duk al'amuran nan Allah zai tambaye mu abin da muka aikata. A haka kuma mai girma gwamna ya ban sako cewa in shaida muku bayan nan, amma zuciyar shi tana wannan wuri, wanda muna sa ran insha Allah bayan sallah za su sake shirya zama da shi da jagora, wanda za a sake haɗa masu ruwa da tsaki, a sake tattaunawa, a sake haɗa wannan jirgi, a sake tada shi kuma inda za mu dosa bi iznillahi ta'ala. Mai girma jagora, jam'iyyar APC da mutanen jihar Zamfara ba mu san iyakar godiyar da za mu maka ba, domin baka nuna mana wata damuwa ba. Mun san cewa an yi abubuwa da waɗanda suka bata mana da suka maka daidai, amma dai ka saki huskar ka, ka ci gaba da yaɗa abin alkhairi a cikin wannan al'umma. Allah Ubangiji saka maka alkhairi. Godiya ta musamman ga wannan jam'iyya ta APC, muna maka godiya wadda ba ta da iyaka da al'umma jihar Zamfara gabaki da Ubangiji Allah ya ci gaba da dafa maka, kuma Allah ya yi shugabanni da cikin iyalinka, kuma Allah ya taimake ka ga dukkan al'amuranka. A mutanenmu, mun san cewa kuna ta ganin abubuwa sun ta faruwa kwanakin baya da suka wuce. Wayancan mutanen da suka shigo, domin sun shigo da cike da hasada da bakin ciki da damuwa da tsegunguma, suna bin mutanenmu, suna ta anshe musu abubuwan hawa, suna tsegunguma har sun kai ga takalo inda bai kamata su takalo, amma shugabanninmu sun waiga, kuma Allah ya taimake mu. Wannan gwamnati da shugabannin da Allah ya ba mu a can sama, to ba sakarkarun mutane ba ne. Sun gwada musu cewa ba su ji daɗi ba, kuma sun nuna musu duk abin da sun kai, sun tabbatar musu da cewa su mai da kayan da sun ka ɗauka, kuma sun tabbatar musu cewa za su yi sakayya ga 'yan jam'iyyar APC ga dukkan abin da aka muna. Mun sani tun da aka ci wannan zaɓe, an bi gidajen bayan Allah 'yan uwanmu da wasu namu, an bubbuɗe musu gidaje, an sassare wasu, musamman na ga wasu a Gummi a ina, an yi abubuwa mara daɗi waɗanda mu taɓa ganin su cikin jihar Zamfara. Mun san cewa tun daga 1999 an yi jayayya kala-kala ta siyasa, amma dai ba mu taɓa ganin irin wadda aka yi wannan karan ba. Kuma mun san cewa Allah bai zalunci, kuma mu ba mu son mu biyo cikin jihar mu, cikin al'ummar mu, mu ce mu mai da martani mummuna, jihar mu ta koma a kamar wani fage na yaƙi. Amma dai shugabanninmu sun ja hankalinmu, kuma sun gwada mana cewa za su kwato mana haƙƙinmu. Don haka bi iznillahi ta'ala mun tabbata cewa kuma za su iya, don mun fara gani. Don haka su da suke wannan al'amari su shiga taitayensu, su bi a hankali, domin wannan ƙuri'a da take hannunsu to ba ta tabbata ga hannunsu ba. Kuma in Allah ya so ya yarda ba za ta tabbata ga hannunsu ba. Kuma in Allah ya so ya yarda duk abin da sun kai muna sakayya tana nan tare da Ubangiji bi iznillahi ta'ala za su ga abinsu, don ba za mu yahe ba in Allah ya so ya yarda. Don haka ina kira ga 'yan jam'iyyar mu ta APC, mu ci gaba da biyayya, mu ci gaba da yin hankuri, mu dawo ma wayannan shugaban namu da addu'a, domin jajirtattun shugabanni ne Allah ya ba mu. Sun yi tsaye-tsayen daka don su ga cewa sun kare mana mutuncin mu. Mai girma jagora, Allah ya taimake ku, Allah ya ƙara ba ku haɗin kai da kai da ɗan uwanka mai girma gwamna Matawallen Maradun. Kuma daga cikin mu mu rinka ƙoƙari muna haɗa kalamai na haɗin kai, ba kalamai wanda za su wace wani al'amari namu ba. Duk waɗanda suke kulle-kulle na ganin cewa wannan tare ba ta yi ba, Allah kai mana maganin su. Wannan tare tasu da mai girma gwamna da mai girma jagora, Allah ka ɗinke ta ta zama har abada har gidan aljanna. Allah kuma ya saka muku alkhairi. Allah ta wannan jam'iyya ta mu ta APC. Ubangiji Allah ya kawo kowa na wuri lafiya, Allah mai da kowa gidan shi lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Idan mun tashi wannan taro haka, kun san cewa jagora ba a taɓa haɗuwa da shi ba a ce Allah sa ba. Shugabanni na local government, muna neman ku a wannan wuri, za a ba kowa 20,000 20,000 domin ya riƙa ya koma gidan da zan ta'ala. Allah saka alheri.
A jawabi kenan daga bakin mai girma shugaban jam'iyyar Alhaji Tukur Dan Fulani Mai Katako. A don Allah, kamin mu kira mai girma tsohon gwamna kuma zababben sanata, ina baitin nan na Yahuza Shinkafi, don Allah.
Abdulaziz jagoran Zamfarawa. Allah ya baka komai kaka so ƙasar nan. Mu ce wa masu jan shehi sun yi ƙarya. Mu ce wa masu jan shehi sun yi ƙarya.
To yayi yayi. A mai girma gwamna, kamin mu kira ka, akwai ɗan abu baiti biyu da nake so in yi magana a kansu. Lokacin da mai girma tsohon gwamna Alhaji Abdulaziz Yari Abubakar kuma zababben sanata na wannan yanki ya fito takarar a Senate President, mutane suna ganin kamar wata almara ce, amma ina ganin mai girma sanata, tarihin da ka kafa a wannan ƙasa to ba tarihi ba ne wanda za a yi saurin mance shi a Najeriya. Ina jin kai kanka ka faɗa a cikin firarka wanda muka saurara a BBC, ka ce wannan hidima ina jin Najeriya ce ta yi maka taron dangi. Amma kuma alhamdulillahi, ina ganin ba a wani da yaro. Mai girma gwamna, mai tsoro ba ya gabata. Kuma mu mun ji daɗin abin da kai na fitowa wannan takara, domin ta ƙara fito da kai a matsayin jajirtacce, mutumin da baya da tsoro, wanda ya san abin da yake, wanda ya zare mai idanu baya ba shi tsoro. Domin inda zare idanu na ba ka tsoro, mai girma gwamna, to da yana ganin da ko ƙuri'a ɗaya baka samu a wajen wannan taro ba. Amma wani abin mamaki, inda ka samu ƙuri'u guda tara da ba yi munafuci cikin hidimar ba, mai girma tsohon gwamna, da yanzu kai ne Senate President, amma wallahi ba ka da asara. Da wannan zan yi abun magana ga mai girma sanata domin ya godiya ga mutanen da suke zuwa nan daga ƙananan hukumomi daban-daban.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على خاتم النبيين والمرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Kayan gama mukaddima in kai ƙarshen ta, bari yi wani abu wanda ciyaman bai yi ba, duk da ba ni ne shugaban jam'iyya ba. Amma in ni kuka ansa zan faɗa muku dalilin abin. APC! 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 Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa shugabanni, musamman shugaban wannan jam'iyya ta APC Alhaji Umar Tukur Fulani da sauran 'yan majalisa da sauran shugabanni da suke nan high table da 'yan uwa na 'ya'yan jam'iyyar APC na jihar Zamfara gabaki ɗai, ina ƙara gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zan fara da ƙara gode ma Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai, wanda ya so ya raya mu ya kawo mu a yanzu a wannan bagiran da muka zo mai juna barka da sallah ta Eid al-Adha, kuma mu ɗan tattauna da sada zumunci a siyasance. Ina godiya gare shi kuma Ina godiya gare ku ƙwarai, kamar yadda ni sha faɗa, ku ku ne rigunan mu, kuma a can mu ne rigunan ku. Duk wani baza da muke yi da bazan ku ce muka yi a can, idan an ce kuma a yi baza, kuma da bazan mu ce muke, domin kun tura mu wakilce ku. Wannan ba kuskure ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da na taɓa faɗi a wani tarihi a nan, cewa ahlul Madina bitanati, ku al-ansar ku ne ɗan ciki na. Ma'ana ba wai riga ba wanda na ce ku ce riga ta, a'a. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya ce mutanen Madina al-ansar antum bitanati, ku ne ɗan ciki can wajen best wanda a ciki ko sai ta ce da ya zama kusa ga ciki. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa ce mutanen Madina ku ne a matsayin a garin haka. To mu ma a matsayin ku a nan ku ne wakilanmu, kuma da bazan ku ce muke rawa a can. To abin da nake kira ga shugabanni, wannan magana da ni ba na yi magana akan kai na Abdulaziz Yari ba. Ina son waɗanda Abuja su sani cewa bidanatuhum suna nan, ga suna su ne a Zamfara, waɗanda su ne a nan. Rigunan su su ne waɗannan mutanen. So manta da zaman da ake yi can ana ganin an kai an kai, a'a, rigunan suna nan ƙasa. Idan aka tashi kwarewa bai isa wani abin lokaci ba. Saboda haka mu muna gode ma Allah da mu'amalar mu da ku, kuma mun sani ko tsakanin haƙori da shi za a samu karauniya, wani dan ha'inci wani kaɗan, amma kuma bai hana a ci gaba da zama kuma a ci gaba da aiki, a ci gaba da magana, haƙori su ci abinci, harshe ya magana, a ci gaba da mu'amalar da ake yi. Abin da ya faru a jihar Zamfara ya riga ya faru. Abin da muke kallo ina aka yi kuma gobe. Aikin da muke yi muna nan muna yi. Wani ba sai mun ce ga kal aikin da muke yi, aikin da muke yi ta yake kuma a da kamar yadda ni sha faɗa, wallahi har gobe ina nan kan wannan magana. Ba jami'i da kada mu jihar kada mu wata a jihar Zamfara wala ba, amma muna iya kare kanmu da kanmu kamar yadda muka yi a yanzu. To kuma kamar yadda duk masu jawabi suka jawabi, kowa ya je ya gani yanzu, da wanda ya yarda ya fito ga hili yayi, da wanda ya ɓoye. So maganar da nake yi a nan shine cewa zan bi tsawon waɗanda suka yi magana cewa mu dawo ga hankalinmu, mu haɗu mu yi aiki. Aikin nan haka aka yi shi, tahiya ya kai guda. Kamar yadda shi wanda ya fara jawabi na farko ya ce da ainihin maƙiyin kai samu nasara wanda kuke a gida a masoyin maƙiyin kai ko maƙiyin kai samu kuke gida guda da masoyinka wanda aka tsallake samu, wannan magana haka take. Domin shi can mu'amalar ku ce daban, ba zai kalle ka amiyan gaba ɗaya ba, amma zai kalle ka ne a matsayin kai mu'amalar shi. Kamar yadda ciyaman kuma ya jawabi cewa wanda ke ganin bai iya kaiwa, yau da aka riƙa suka kai, kuna ganin abin da ya faru daga gidajen da wurin sana'o'in da abin da ya kamata wannan, kowa ya ji a ciki ne. Saboda haka yanzu darasi ya rage namu, ko makarantu da kyau ko kuma mu yi otherwise. Amma zan taya ku da addu'a Allah ya sa mai abin da an mai kyau a nan gaba. Kamar yadda ciyaman ya ambata, ya kamata a ce Matawallen Maradun yana nan, amma dai saboda shawarwari da halayyar da ake ciki a yanzu, mu gan cewa mu dan ba da iska hannun gaba kaɗan. Amma in Allah ya yarda, duk wani zuwa da za a riƙa yi domin wannan zai zan yana dama na ko yana hagu na ko yana hagu shi ko yana dama shi da Ubangiji. A sha'anin siyasa kashin baki ne sai ta babu wani mutum guda, kowa ake kiransa wanda ke iya shi kadai, kuma kowa ake kiran shi kuma bai iya kowa ba. Kowaye ya yi kaɗan bai iya shi kadai sai da taro. Saboda haka wannan tarayya Allah ya haɗa kuma da Allah za ta ci gaba kuma shi da zai ta insha Allah. Zan yi godiya ta musamman a madadina da shi. Addu'o'in da aka tsayu a lokacin da ana takarar shugaban majalisar dattawa. Ina sani kusan cewa mun yi nasara, kuma nasara cikakka, amma ta hanyar da Allah ya so. Kuma addu'o'in da aka yi ba za su haɗa a banza ba.
Da yardar Allah za ku gane su, kuma za ku gan su a ra'ayin aini buɗe ga yini za ku gan su. Ba zan so in ce ga kowa ne ga kowa ne ba, a'a. Duk wanda ya tashi yin aiki, ya aiki zai aiki daidai da abin da Allah ke so. Ni a matsayina na musulmi da gurin musulmi, matsayin haka muka ɗauka tun kafin yau. Saboda haka idan Allah ya bamu, Allah ya ya bamu, in ma bai bamu ba, bai ne ya bamu ba, ko mu'amala za ta ci gaba. Wannan shi ne matsayinmu. Da na je majalisa, ba je majalisa don in zama shugaban majalisa ba. Na je majalisa, na nemi shugaban majalisa domin ina ganin ina da rawar da nake iya taka ma gwamnati, ina da rawar da nake iya taka ma jam'iyya, ina da babban rawa a inda na hito a cikin jihar Zamfara da ya kamata in taka. Amma Allah bai so haka ya kaddara, sannan kuma ba mu da damuwa da abin da hukunci da Ubangiji ya yi, mun aminta da shi a 100% kamar yadda na ambata, kuma za mu ci gaba da mu'amalar siyasa insha Allah. Kira na ga waɗanda ba su fahimci siyasa ba, ko suna kan shugabanci ko suna ƙasa, su san cewa ita siyasa tana da abokin yi kuma tana da abokin mu'amala. Yana da kyau duk inda aka kira siyasa ya zan cewa kana da wanda kai ka aminta da shi, jigo ba kishiya ba. Domin ni idan kishiya nake ko wani mu kishiya ne, to da a jihar Zamfara inda aka yi zaɓe da ba haka lissafi yake ba. Saboda haka mu a jihar Zamfara mu 'ya'yan jam'iyyar APC ne ko masu ginannen tarihi na wannan jam'iyyar. Saboda haka ina kira ga masu ko koyo ko rashin fahimta ko son zuciya su dawo ga hankalinsu. Wannan aiki aiki ne na gayya na jama'a. Su fahimta cewa tare aka yi shi, tare aka yi nasarar, kuma tare za a tsira in lokacin tsira ya insha Allah. Mu a jihar Zamfara muna nan ɗinke a matsayin uwa ɗaya uba ɗaya a jam'iyyance, kuma ina faɗa muku, ku bani shekara guda nan gaba, duk abin da ba ku yi tsammani ba a cikin wannan jihar siyasance sai kun ga ya faru insha Allah. Ina son ku ɗauki biyu da ku rubuta duk abin da ba ku yi tsammani ya faru siyasance, da yarda Allah zai faru a wannan jihar ta Zamfara insha Allah. Mu a matsayin shugabanni za mu ci gaba da yin abin da ya kamata tsakaninmu da ku, tsakaninmu da Allah. Gwargwadon abin da Allah ya ba mu iko za mu ci gaba da yi gwargwado. Mun san muna da gwamnatin tarayya, kuma za mu yi aiki hannu da hannu. Duk madaman iko da ya kamata a ce wanda cancanta ya tsallaka, da yadda Allah za mu iya kai maganin mun tsallaka domin a dawo a ci gaba da riƙe jam'iyya, a ci gaba da tafiya. Idan Allah ya yi mana da kansa, ya kalli ha'incin da aka yi, ya dawo mana da madafun ikon mu a jiha, kuma za mu ƙara daɗa godiya bisa ga wanda muka yi insha Allah. Abin da nake nema gare ku shine a yi haƙuri, a ƙara haƙuri, a yi juriya, a yi addu'a ma shugabanni musamman a matakin ƙasa. Kamar yadda Imam Ahmad ya ambata cewa ya rahimahullah ya ce da ina da addu'a ƙwaya ɗaya wadda aka ce a bani in ni ta an bangarantin za a karɓa, to da nawa shugaba ita. A'a. Sai almajiran su irin suka wannan suka ce a su Buhari da sauransu ce a waɗanda shugabanni masu zalunci haka suna ɗaura mutane, suna kaza, suna kaza, suna kaza. Ya ce eh, duk da hakan su ne shugabannin, kuma za in mai masu addu'a shine zai sa su gyaru su daina abin da suke. Amma in ba su gyaru ba, muka la'ance su, za su ƙara lalace su haukace, kuma abin zai ƙara ta'azzara gare mu. Saboda haka ina roƙo a ci gaba da yi ma shugabancin ƙasar nan addu'a, Allah ya sa a yi aiki da hankali, kuma Allah ya tsare shi daga shirin 'yan sihiri da masu kai kawo da masu raba jama'a, ya ɗora shi ga abin da zai amfani ƙasa da al'umma da kansa. Domin abin da an fahimta ta da shugabancin ƙasa matsayina da zai shiga, kun san ni dora ya kawo opposition kai, ban taɓa da jam'iyyar ta ci tarayya ba sai kwanan baya, don shekara ne 2015. Duk shekarun da ake yi ban taɓa, Allah bai sa a jihar kamar taɓa jam'iyyar tana da harkar tarayya, gwamnati tarayya ba. Shekara 2015 ce muka fara. To abin da na gani na karanta, na fahimci duk abin da ke ɓata shugaba waɗanda an zagaye da shi ne na wannan lokacin. Kar ku ɗauko zai zo da kyakkyawan niyya. Ni wallahi da Buhari ya shiga ya koma yadda ya koma mamaki.
Wallahi, don ni ba shi ne da sani a Kaduna ba, ko ba shi ne sani a Daura ba. Da ya koma can sai ya koma wani abu daban. To amma ni abin da na fahimta, makirci ne na sihiri, makirci ne na wasu abubuwa da wasu ababe dai daban-daban waɗanda ba ka iya kiyasta yau. Saboda zan faɗi wani abu wanda exclusive ne da Buhari muka yi. Ya ce gwamna, na ce mai girma shugaban ƙasa, in an rantsar da ni ga bukatocin da muka sa gaba sai ka kwankwasa kowa da yawa. Na ce kamar yaya ranka ne? Ya ce wala sai kayi ta zuwa, ka san an kulle mu wancan gidan, an samu prison. To ka san ɗan gidan yari hankali shi da bai yake. Na ce gaskiya ne ranka ne. Sai ya ce to sai kayi ta zuwa, kayi ta zuwa, kayi ta zuwa. Kuma abin da ya faru kenan. Na ce to akan matsalar da ina ganin cewa muna iya shiga ni shi mu gama minti guda. To sai na zo akalla mafi yawa akan waɗannan matsalolin sai na kai su ɗaya, su biyu, su uku, su huɗu, su biyar. Saboda ni tunani na da tunanin waɗanda aka kusa ba iri guda ba ne. Saboda haka in ni kulla za su warware. In ni dawo ni faɗi za su wanda suke yawo da takardu. In ni kulla za su warware. Ko buƙatar na wace ita ba ta jihar Zamfara bace, ta ƙasa ce. Me ne buƙatar? Shine aikin wuta na Mambila da kuma jawo ruwa zuwa Faru. Akwai inda shahi Zamfara? Da wannan ya shahi ƙasa, arewacin Najeriya da ƙasa gaba ɗaya. To amma Allah da yake shine gagare, har ya bar wurin nan ban ko kai 10% na abin da aka buƙata wurin nan ba. Saboda na san ban kuma ga lahin shi a wannan ba, na fahimci yadda nauyin irin wannan wurin yake. Saboda haka abin da ɗaya zai kare shugaban ya shiga wannan wurin, wallahi ce addu'a. Dole kuma ga wannan mutum na da azama, zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza. Shi wani yana can yana kulle-kulle, yana kulle-kulle, a kulla wannan, a kulla bakin gashi ga kyanwa, a yi waye, me yake so? Kada wannan shugaban ya nasara. Shi ne yake ba abin da ka so. In bai nasara ba, shi ya yi nasara. So na fahimci yadda al'amuran suke, so suna da buƙatar da addu'a ko ba ƴan kaɗan ba. Saboda haka ina roƙon al'ummar jihar Zamfara, Allah ya ba mu wannan jagoranci a matakin ƙasa. Mu roƙi Allah maɗaukakin sarki ya samu wannan shugaban hankali, lura, kula, hangen nesa da yin abin da ya kamata a wannan shugabanci da Allah ya bashi. Domin idan ba haka ba, to mu ne har yanzu a ƙarshe, mu ne a ƙarshe ne. Saboda haka wannan tsarin shi za mu ɗauka. Sannan na ƙarshe, mun san halin da jihar mu take ciki. A lokacin da aka yi zaɓe na yi bincike, wai me ya faru? Sai aka ce a ai 'yan sa kai ne suka zo suka ce ana rashin tsaro. So shi yasa su ba su goyon bayan gwamnatin da take aiki da barayi. To wannan magana ce lokaci nan ne ma an yi ta. Da an gan ɗan goyon bayan sai a ce mashi ɓarawon shanu ne. To amma da Allah ya canza sauyi abun, duk da ba na faɗuwa zaɓe ba ne, hukunci na Ubangiji ya zo, still abun bai tafi ba. To mamaki na shine rashin koyon darasin wancan zuwa ga wannan. Sai kuma aka yi transporting ɗin wancan kuma aka kawo ga wannan. To yau ina so in tambaya ina muke a yanzu. So saboda haka jama'a ya kamata mu dawo ga hankalin mu, mu yi tunani, mu san cewa al'amari Allah shi ke kawo shi kuma zai ɗauke shi lokacin da ya so ya ɗauke shi. Amma mu za mu iya kan namu addu'o'i da aiki. Na zauna da ɗaya daga cikin shugabannin tsaro a nan kafin in shigo wurin wannan taron. Mun tattauna da shi mai tsawo matsaloli da abin da suke fama da shi, kuma da yardar Allah za mu ɗauke shi a matsayin ƙuduri a majalisa. Kuma ni da shugaban ƙasa ba sanki, ni da shugaban tsaro babu sanki. Saboda haka waɗannan matsalolin da ake fama da su za mu haɗa gwiwa da ni da abokin amina fuskanci wannan al'amari, ganin cewa al'ummar jihar Zamfara an samu sauƙi. Abin da an muhimmi ba wani za mu yi ba, kanmu ne za mu yi ba. Domin duk aka samu mu cikin mutum 10 aka illanta wasu, to in Allah so bakwai namu ne. Ko takwas. Saboda haka ba za mu yi tsaye ba ko kuma mu kasa ganin cewa mun yi abin da ya kamata. Da yardar Allah za mu je mu ƙwanƙwasa ƙofa mu gan cewa wannan matsalar da yardar Allah an samu sauƙin ta in Allah ya so ya yarda. Za mu iya kayin mu, za mu iya abin da muke iya yi. Muna can ne a matsayin wakilanku, muna wakiltar ku, kuma za mu ba da wakilci kyakkyawa in Allah ya so. Lokaci bayan lokaci za mu samu fursa Zo irin haka da wakilai ko da jama'a mu tattauna a kalle da al'amura suke da kuma yadda za su yi in Allah ya so ya yarda. Akwai tsare-tsare da za mu fito da su wanda za mu zauna da shugabanni mu tattauna. Daga baya za a zo su tattauna da taron jiha, a yi na ƙananan hukumomi da mazaɓu, a ga yadda al'amura za su kasance in Allah ya yarda. Akwai abubuwa da dama wanda muka tsara kuma za su yi da izinin Ubangiji. Yanzu aka shigo gwamnatin da yadda Allah za mu yi iyakai mu ganin cewa gwamnati ta umarna al'umma ta in Allah ya so ya yarda. Muna abin da muke nema mu karan mu a taya da addu'a kamar yadda aka saba. Allah madaukakin sarki ya mana jagora kuma ya gwada mana yadda za mu yi kuma ya tsaya mana kuma ya kaddara cewa mu ba da kyakkyawan shugabanci zuwa gare ku kuma abun nan ya amfani al'umma gabaki ɗaya. Ina godiya gare ku ƙwarai da gaske wanda aka zo nan lafiya. Ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya mai da kowa gidan shi lafiya. Sauran hidimomin sallah da suka rage, Allah sa a yi su lafiya a gama lafiya. Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa mana ibadar da muka yi a cikin wannan wata mai alfarma da wanda muka yi jiya da yau da wanda za a ci gaba da na zuwa kwana 2. Ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya maimaita mana shekara mai zuwa ganin wannan irin taron mu haɗu a haka domin mu ƙara yi ma Allah godiya da wasu ni'imomi da ƙara yi mana, saboda kullum muna kyakkyawan zaton Ubangiji zai ƙara mana da abin da ya daɗa ya mana. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya tsaye mana haka. Ina godiya ƙwarai shugabanni da sauran jama'a maza da mata, 'yan jarida, Allah shi mana kowa gidan shi lafiya. Assalamu